Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 61. Bata tunanin santa ya kai haka a cikin zuciyar Akram ɗin ba. Gabaki ɗaya ta tunanin gangar jikinta kawai yake so. Sai gashi ya tabbatar da irin ƙaunar da yake mata. Kai canta sai da lokaci ya ƙure mata. Ya za ta yi da Habib, ta ina za ta fara? Daɗinta ɗaya da zarar ta tana da cewa Habib ɗin shirye yake barwa Akram ɗin ita, sai sanyi ya ratsa ta. Da ƙyar ta samu ta tara Napep aka wuce da ita gida direct. Sakowa ta daga Napep ɗin, yanayin da take ciki sanya mai Napep ɗin ya tausaya mata, ba tare da ya amshi kuɗinta ba. Mutane take ratsa a 'yan ɗaurin aure yayin da maroƙa ke cewa alhamdulillahi, auren Habib da Ikram ya tabbata, Allah ya tabbatar da alheri. Wani irin juya kanta yake tamkar zai faɗo don tashin hankali. Wani wawan jiri ne ya kwashe ta jin furucin maroƙin. Mazan da ke wajen ne suka yi kan Ikram ɗin, wasu na tambayar wace ce, wayanda ba su san amaryar bace ba. Abba da Baba ne suka ƙaraso tare da Habib da ke gyara uwar babbar riga da Umar sosai ya kiɗima da yanayin Ikram ɗin. Hannu ya sanya ya ɗauke ta aka cikin gida da ita. Ɗaki aka kwantar da ita, wani likita da Abba ya sani a nan Kano ya kira wasu ya zo duba Ikram ɗin. Bayan bincike da doctor ya mata ya gane tashin hankali ne ya haifar mata da suma. Da zarar ta tashi za ta samu nutsuwa, za ta warware. Fita daga ɗakin su Abba suka yi, yayin da Habib tashi hankali ke kwance akan fuska sai yana riƙe da hannunta yana zubar da hawaye. Sosai gabansa ke faɗuwa, yana jin wani irin yanayi na daban, yana jin a jikinsa wannan ganin ƙarshe ne yake yi wa Ikram ɗin, baki ɗaya rasa natsuwarsa. Me ke damunsa yake tambayar kansa, zuciyarsa na tsinkewa. A hankali ya sumbaci hannun Ikram ɗin ya fito daga ɗakin. Twins da ke compound suna wasa da sauran yara 'yan biki, dan tashi hankali ko wanka ba su gani ba. Wa ke da wannan lokacin? Wasu matasa ne suka shigo cikin gidan sun saje da 'yan biki, da wajen twins suka nufa. Miƙa musu hannu suka yi suka ce, "Come here, kids. Ina Daddy?" Afra da murmushi ta ce, "Sun fita da Ummi." "Oh, haka na tuna, dama Ummi ce ta ce na kai ku." Cikin washe baki yaran suka ce, "Are you sure?" "Yes, kid, come here." Mika musu hannu twins suka yi suka kama har suka fito daga cikin gidan ɗauke da yaran, babu wanda ya lura ya gane bakin fuska ne. Cikin black jeep suka sanya twins ɗin suka shige motar, da gudu suka fusgi motar tare da haɗa twins da chocolate. Tafiya mai nisa suka yi da twins kamar za su bar gari da su, har sai da twins suka fara tambayar yaushe za su isa wajen Ummi ɗin. A cikin daji suka faka motar su ƙofar wani gini wanda aka fara ba ƙarasa ba. Sama da ƙasa kallo ɗaya zaka mai gidan kasan da daɗaɗɗen gini ne. Black suit suka buɗe suka sabo twins ɗin a gadon bayan su. Yanzu kam twins sun fara tunanin sace su akai. Kuka suka fara suna cewa, "Where is Ummi?" Ihu suke saki suna cizon wayan da suka ɗauko su. Cikin gidan suka shige da su tare da jefa su ƙasa kamar kayan wanki. Kara ce ta fito, fuskar ta ɗauke da murmushin mugunta, tana sanye cikin long pencil jeans da white t-shirt, kafafunta na sanye cikin brown boot. Hannunta riƙe da bindiga. Dariya ta sake tana rangaɓe kai ganin cewa ta kama yan gold ɗinsa. Yanzu ya rage nasa, ‘'ya'yansa ko aurenta. Zabi ɗaya rage nasa. Twins da ke takure da dan sarai sun gane bindigar hannunta. Dan suna ganin ta hannun Abi, kuma ya ce duk wanda ya taɓa zai mutu. Shi yasa ba sa taɓa masa bindiga idan ya aje. Kuma suna gani a fim da an harba mutum yake mutuwa. Gaban su ta ƙarasa ta ce, "Hey kids." Ƙara matsewa suka jikin juna suka saki kuka wiwi suna cewa, "Where is Ummi da Abi? Please ku bar mu mu tafi gida." Dariya kar ta saki ta ce, "Kaga yara su ma sun san bindiga? Well, hakan ya min daɗi." Cike da son firgita yaran ta wago da sauri ta ɗana musu bindigar. Ihu twins suka saki suna cewa, "Abi, Abi," suna kuka. Dariya kar ta saki ta ce, "A kwashe min su a ɗaure kafin na yi tunanin yadda zan yi da su." Kara ta faɗa tana zama ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kama twins aka yi suna kuka suna cewa, "Ummi, Abi." Ɗaure masa hannuwa aka da ƙafafu da igiya, bakinsu aka sanya masu salatif dan sun dame ta da ihu. To lokacin da aka fito da Akram daga emergency, su mami suka juyo gida dan doctor ya ce ba a buƙatar kowa kusa da shi, yana buƙatar hutu. Don haka su mami duk yadda suka so zama gida suka juyo. Jabir da Nawaf kaɗai aka bari cikin asibitin, su ma suna daga waje. Ko da su mama suka koma gida, har lokacin Ikram na bacci sosai. Yanayin Ikram ɗin ya ba kowa tausayi. Su Sabna kuwa kuka suke, musamman da suka ji labarin an riga da an ɗaura auren Ikram da Habib. Jikin kowa yayi sanyi, wayanda suka zo biki ne kawai ke walwala, amma masu biki cike suke da tsantsar tashin hankali. Tunda Ikram ta tashi take raira kuka, ko abinci ta kasa sanyawa a bakinta. Sai da ya Zainab ta da gaske ta ɗan ci wani abu, tunanin ta me yasa kaddara ke mata haka. Aurenta na farko tana kukan rabuwa da Habib. Aurenta na biyu kuma tana kukan tausayawa Akram da rabuwa da 'ya'yanta. Me yasa kaddarar take zuwa mata a haka ne? Kuka Ikram ke take kamar ranta zai fita. Duk da na aikin bata haƙuri. Amare ke ta shiryawa da za a wuce da kowace ɗakin mijinta. Ikram dai baba ya ce ita sai gobe a bari ta ɗan warware tukunna. Habib ma yayi na'am da haka, Yumna ma na gida dan Nawab ya ce sai Akram ya warware ko suna juya a Abuja. Habib ne ya shigo gidan shi da Umar lokacin da yan bikin sun rabu dan sun tafi kai amare gidajensu Abuja. Har ƙasa ya duka ya gaishe da su mami da ke zaune falo, suka amsa ba yabo ba fallasa. Ya tambaye su ya mai jiki, suka ce da sauƙi. Mama ta ce, "Ka ƙarasa, tana ciki."
Cike da kunya ya miƙe ƙarasa ɗakin shi da ya Umar. Ta tsakiyar gado ya hango ta tana kuka. Jidda na aiki lallashin ta, ƙasa ta da kanta jin shigowar su ɗakin. Miƙewa Jidda ta tare da kama hannun ya Umar suka fita. Suna fita Mero ta shigo tana cewa, tun safe ban sanya twins cikin idanuna ba, babu irin neman da ban yi musu ba. Babu su cikin gidan nan, har sashen inda na je. Mummy ta ce, ina yaran za su tafi? To ki ƙara duba da suna cikin gidan nan. Wallahi Hajiya na duba ba sa nan, babu irin neman da ban musu ba. Baki ɗayan su miƙewa suka yi suka bazama cikin gidan neman yara. Kallon ta Habib yake sosai sannan ya ƙarasa bakin gado ya zauna ya ce, baki farin cikin da auren mu ko? Jin muryarsa a cikin kunnuwanta ya sanya ta buɗe idanunta. Girgiza masa kai take alamar a'a. Cikin fashewa da kuka, hakika bai kamata ta nuna Habib hakan ba. Wani ɓangaren na zuciya tana son kasancewa da Habib, yayin da wani sashe na zuciya take muradin kasancewa da uban 'ya'yanta. Bakinta ne soma dan motsa alamar akwai abin da take son faɗa. Kallon yadda bakinta ke motsi dai ta da lumshe idanunsa wanda suke cike da ruwan hawaye, cikin murya mai sanyi ya ce, ba zan miki dole ba Ikram, idan har kin ji kina son koma tsohon mijinki zan sauwaƙe miki. Kuka Ikram ta fashe da shi cikin rawan murya ta ce, ni babu haka a cikin zuciyata, kawai kana zargin hakan ne dai Habib. Ikram ta faɗa cikin rushewa da kuka. Habib ya ce, to kukan me yake yi tun da safe Ikram? Ga har yamma yayi kina abu ɗaya. Hakan na nufin cewa baki na'am da ni a matsayin mijinki ba. Har su ma ba kika saboda jin an ɗaura auren ki da ni. Ni ba haka ba ne ba, ka daina faɗin haka Habib. Gajiyar hidima ce ta sumar da ni kawai. Sanin kanka ne ina son ka. Dan ban san kasancewa da kai ba zan amince da auren ka ba. Matsowa ya dab da ita, hakan yasa wani kamshi ke fita daga jikin kowannen su. A hankali sanya hannun sai janyo ta jikinsa ya rungume tsam yana shafa bayan ta alamar lallashi. Wani irin bugu zuciyarsa ke a hankali fuskar ta kusanci ta fuska saboda tsananin kusancin da fuskokin nasu suka samu ne. Ya sanya hancin su gogan juna, numfashin su ne ya cakuɗe waje guda yayin da kamshin da jikinsu ke yi ya haɗe ya ba da wani irin daddaɗan kamshi ta da daddaɗan yanayi. Sannan daga gefe a tare zuciyoyinsu ke bugawa. Cikin nutsuwa ya ɗaura bakinsa akan laɓanta yana masu musu tsotsa na musamman. Sake lumshe idanun sai tare da kamo laɓanta na ƙasa ya ɗan yi sokin a hankali. Wani irin yawu ya haɗe a makoshinta tare da sake kama laɓan nata cikin yanayi na sanyi da nutsuwa ya tsotsa. Wani irin numfashi mai zafi ta fitar, hakan ya sa ɗumin numfashinta ya daki kan fuskarsa. Sake manna ta a jikinsa yayin da ya shiga yawo da hannunsa a cikin tsakiyar bayanta. Cikin wani irin yanayi ya haɗe laɓanta da kuma harshen ta yi musu wani irin tsotsa na musamman. A hankali ya shiga zare rigar jikinta, cikakken surar ƙirjinta ya bayyana. Cikin nutsuwa ya zare rigar daga jikinta gabaki ɗaya. Ƙoƙarin kare breast ɗinta ta sumai tana ƙoƙarin miƙewa cikin fashewa da kuka. Kama ta yi sosai, idanunsa na fidda hawaye ce, baki so na yanzu ko? Girgiza masa kai Ikram ta cikin sakin kuka ya ce, to me yasa kike gudu na bayan ke ɗin mallaki na ce yanzu Ikram? Ikram da ke shiga kuka sam ta kasa magana, ba ta son Habib ya fahimci komai. Me yasa zuciya take son gujewa Habib ne? Cikin wata irin murya wadda shi kansa bai san yana da ita ba Habib din ya ce, baki so na ko? Girgiza masa kai Ikram ta alamar a cikin ruwan murya ta ce, ina son ka mana Habib, me yasa kake irin wannan maganar ne? Kawai ina jin nauyin a ganmu ne a haka ne. Ka bari a kai ni tukunna mana. Idan ko ban kai goben ba fa? Ka daina faɗin haka, Ikram ta faɗa cikin rushewa da kuka ya ce, then show me how much you love me Ikram, tunda kin ce kina so na. Ni ba zan miki dole ba, idan tsohon mijin kike so sai na sawwa mai miki. Habib ya faɗa yana son miƙewa. Kama hannun Habib ɗin ta cikin zubar da hawaye ta ce, I'm sorry. Lumshe idanun sai wanda suka canza launi cike da maye sha'awa ya dawo bakin gadon ya zauna. Suna fuskantar juna, sake tallabo bayan ta yi wanda aka yi ba ta breast ɗinta daman sauka akan chest ɗinsa. A hankali sanya hannu ya ballo button ɗin rigarsa, fata jikinsu da gami a tare suka sauke wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Wani irin abu ne ya tsarga tun daga kansa har zuwa tafin kafarsa. Sosai saukar neck breast ɗinta akan tits ɗinsa ya birkita masa lissafi. Shi wani irin yanayi mai wuyar fassarwa ya ɗaura bakinsa akan nata. A tare numfashinsa ya kusan ɗaukewa sakamakon yadda wani irin ɗumi ya ratsa gabaki ɗaya jikinsu. Saukan bakinsa a cikin nata shi ya sanya ta lumshe idanunta gabaki ɗaya, tsiga jikinsa suka miƙe cikin wani irin bakon yanayi da ya samu kansa a ciki yake tsotson harshen nata wanda yake jin sa kamar sweet. Yadda nufin tsinta ke gogon nasa ne ya sanya shi jin kansa a cikin wata irin duniya ta daban. Wani irin numfashi yake fitarwa mai ɗauke da sautuka kala-kala. Harshen sa ya tura a cikin bakinta inda ya amfani da labbansa wajen kamo labbanta ya ba su wani irin hot sucking. Ya kudurta a ransa cewa yau sai ya kasance da Ikram ko yana samun nutsuwa. Jin kansa yake kamar ba zai kai gobe ba, baya iya haƙurin har sai an kawo ta gidansa. Yawo da hannunsa ya so mai akan illahirin jikinta, sannan a hankali yake ƙoƙarin kai hannunsa kan tsayayyen breast ɗinta. A hankali ta sauke ajiyar zuciya, idanunta lumshe tana amsar duk wani sako da yake aika mata. Sosai take jin wani abu na yawo a jikinta, sosai har hargitsa mata lissafi. Slowly yake ci gaba da sarrafa ta cikin nutsuwa har ya samu nasarar yi mata rumfa. Lumshe idanunta ta yi da ke fitar da hawaye, a hankali ya ɗaura tongue ɗinsa saman fuskar ta yana lashe hawayen fuskar ta slowly har ya ƙaraso bakin wayanta yana masu wata irin tsotsa na musamman. Wani abu ke fusgar su mai ƙarfi. Riƙe steak.
Riƙe sa ta gam, shi kansa jikinsa rawa yake, jin kansa yake tamkar baƙo a harkar, kamar wadda bai taɓa aure ba. Haka yake jin kansa. Cikin dabara ya fara addu'ar kasancewa da iyali. Wasu abubuwa ne suka faru wanda ya kafa tarihi a cikin tarihin rayuwarsu. Wannan rana ta tabbata babbar rana a gare su, musamman ma Habib da ya fi kowa farin ciki. Yau burinsa ya cika na mallakar Ikram. Wasu hawaye masu ɗumi ne ke sauko masa. Yau ya san da cewa ya aure, yau ya san ya mallaki cikakkiyar mace wadda ta shayar da shi abin da bai taɓa samun kamar sa ba. Cikin wata irin murya mai sanyi da daɗi ya ce, "Allah ya baki albarka Ikram, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Hakika ke mace ce ta musamman a cikin jerin mata domin kin sha bamban da sauran." Kalaman Habib sun sanyaya mata zuciya duk da irin fargabar da take ciki cikin zuciyarta. Ƙara murna ta yi a jikinsa, hawayen farin ciki na gangaro masa. Shiru ne ya ratsa ɗakin yayin da babu mai magana a cikin sai sautin zuciyoyinsu. Wayarsa da ke ringing ta katse masa tunani, sai a lokacin kunya ta rufe sa. Ganin cewa a gidan surukai ne matarsa. A hankali ya zame jikinsa ya ɗauki wayar ya kara a kunne. Daga ɗaya ɓangaren ya Umar ya ce, "Kwana za ka yi a cikin ɗakin ne?" Dan murmushi Habib ya dan sam ya kasa magana, wata kunya ce ke ratsa sa gami da nutsuwa. Umar ya ce, "Ka fito haka nan ya isa. Mun nemi yaran Ikram mun rasa, babu wanda ya san inda suka shiga tun safe." Habib da ke sauraron Umar ya ce, "Ga nan fitowa." Miƙewa da sauri yana mai da kayansa. Ikram da ke kwance duk ta ji abin da ya Umar ya ce masa. Miƙewa ta a kiɗime ta ce, "Me ya samu twins?" Jim Habib ya ce, "Habibti, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai samu twins, kin ji ko?" Da sauri Habib ya ce yayin da Ikram ta fashe da kuka tana ambatar duk addu'a da ta zo bakinta. Hakika duk abin da ya samu twins Akram ba zai taɓa yafe mata ba. Kuka ta saki a gurguje ta mai da rigar jikinta. Ta fito falo, kowa ya cirko cirko, a ruɗe ta ce, "Me ya samu twins, ina suke?" Babu wanda ya iya bata ansa dan babu wanda ya san inda suke. Kuka Ikram ta fashe da shi ta zame ƙasa, momi ce ta jawo ta jikinta. Su baba suka fita zuwa police station tare da Sahabi. Wannan kenan. To tun da aka fito da Akram daga emergency bai tashi ba, jefi jefi su Nawab na leƙa ɗakin cike da tausayawa. Misalin ƙarfe 7 na dare, a hankali yatsun hannunsa suka fara motsa. Sannu sannu bugun zuciyarsa ya daidaita yayin da cikin sakanni da ba su wuce 3 ba brain ɗinsa ta soma aiki. A hankali soma buɗe idanun sauyin da suka masa nauyi. Ya wure idanun nasa, haka yasa ya soma ganin komai dishi dishi. Sannan a hankali idanunsa suka washe. Kallon saman ɗakin da ya gansa a ciki ya fare, sake ɗan lumshe idanunsa ya komai da ya faru ya dawo cikin kansa. A hankali su hawaye yake bin fuskarsa, ya tabbatar da cewa yanzu Nur ta zama mallakin Habib. Rintsa idanunsa hakan ya daidai da turo ƙofar ɗakin Nawaf ya shigo wajensa. Ya ƙarasa jiki a sanye yana shafa kan Akram ɗin. Buɗe idanu Akram mai ya zare oxygen ɗin da ke saman hancinsa ya ce, "Shikenan, Nur ta zama matar Habib ko?" Girgiza kai Nawaf ya yayin da dan bai san me zai ce masa ba ya ce, "Yaya, please mu bar maganan nan yanzu, ba lokacin magana ba ne ba. Fatan ka samu lafiya, sannan sai mu yi duk wata magana, ka ji ko?" Lumshe idanunsa Akram ya ce, "Ina twins? Ina son ganin su kusa da ni, Nawaf." Turo ƙofar da aka ɗakin da aka yi nesa hankalin Nawaf ɗin kan ƙofar. Jabir ne ya karaso cikin ɗakin cikin rashin gaskiya ya ce, "Ya Nawaf, we need to talk." Ya faɗa na kallon idanun Nawaf alamar sa fita. Ba Jabir ya Nawaf ya bi su a baya. Akram da ke kwance jikinsa ya basa ba lafiya ba. Drip ɗin hannunsa ya zare ta ko bakin ƙofar. A hankali ya kasa kunne, kasancewar sun bar ƙofar ɗakin a buɗe kuma suna bakin ƙofar. Hakan ya ba Akram damar jin me suke tattaunawa. Jabir ya ce, "Ya Nawaf, tun safe ba a ga twins ba, babu inda ba a je ba amma babu labarin su. Hankalin kowa ya tashi a gida, kuma ka san yaya jikin yaya yake, haka ita ma Ikram ɗin duk ta susuce. Kuma har yanzu yan sanda ba su wani ba da labarin, babu wani labari ta wajen su har dare yayi." Nawab da ke tsaye kwakwalwarsa ta ɗauke ya ce, "Turƙa shi, ana wata ga wata. Ka san me za a yanzu? Zan yi wa sojojin garin nan magana yadda za a yi yau sai an nemo twins cikin garin Kano. Bari na shiga ciki, ka tsaya daga waje, yanzu zan fito." Akram da ke tsaye sam ya kasa matsawa, wani irin sakaci aka yi masa da 'ya'ya har dare babu labarin su. Yadda yake jin ciwo na cinsa, lokaci ɗaya watsaki dan bai haɗa 'ya'yansa da kowa. Nawab da ya turo ƙofa, karo suka ci da Akram da ke tsaye yana barin hawaye ce, "Kar ka faɗa min abin da na ji gaskiya ne. Shikenan rayuwata ta ƙare Nawab, na rasa Nur, yanzu kuma 'ya'yana. Zan iya ɗaukar komai bayan da rashin twins. Me yasa kaddara ta zo min da haka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lokaci ɗaya komai nawa ya tarwatse. Nawab da ke tsaye a hankali wasu hawaye suna fara wanke masa fuska, bai ma san me zai ce wa Akram ɗin ba. Hannunsa ya ɗaura saman kafaɗar Akram ɗin da ya haɗa kai da gwiwa. Zame hannun Nawab ya cikin rushewa da kuka ya ce, "Duk ana mai yara na suka shiga uwa duniya." Wayar Nawab ne da ke ringing ya katse su. Ɗaukar wayar Nawab ya tare da ƙara karawa a kunne. Cikin shock ya ce, "Kara?" Akram da ke zaune yunƙurin tashi tsaye ya furta, "What?" Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Yes, Kara." Lumshe idanun Kara ta ce, "Ina son cewa yanzu na san cewa yanzu kana tare da Akram ko? Ina so yanzu ka ba sa wayar hannunka." "Ba zan bayar ba. Dan ke baki saki bani umarni ne ba." "To shikenan, tunda ba za ka ba sa wayar ba, ina tunanin idan na haɗa ka da yaransa za ka ba sa." Kafin Nawab ya magana tuni ta haɗa wayar da twins da ke ihu suna kiran Abi.
Akram da ke tsaye cikin zafin nama ya fusge wayar hannun Nawaf, jikinsa na mugun rawa dan yana jin abin da Kara ke cewa, ya ce, "Kara, don't you dare touch my kids. Na faɗa miki kar ki fara cutar min da yaran." Akram ya faɗa cikin rawan murya. Murmushi Kara ta saki ta ce, "Then sai ka zo ka tafi da yaranka," ta faɗa game da datse kiran. Kallon wayar Akram yake, jikinsa na rawa. Bai ma san ta ina zai fara ba, ina zai gano yaransa. Zama ya daɓas, tamkar ƙirjinsa zai fashe. Layin ya ƙara bi, amma mai wayar a kashe. Miƙewa duk da irin jirin da ke kwasarsa, Nawaf ya tare sai ya ce, "Bai kamata ka bar asibiti ba Akram, kana buƙatar kyakkyawar kulawa. Duk yadda zan yi, zan yi don ganin cewa twins sun dawo safety. Ka san ko magana da kake yi, Nawaf? Na zauna a asibitin na yara na hannun Kara. Wannan rigima ni da Kara ne, ni take son gani. Duk yadda zan yi, zan yi ganin cewa na ceto rayuwar 'ya'yana." Da kira Akram ya miƙe ya sanya shirt ɗaya daga cikin kayan da Nawaf ya siya masa, suka fita daga asibitin cikin tashin hankali. Jabir da ke waje ganin su tare sun fito, hankalin sai kuma tashi, cikin sauri ya bi su a baya. Siya Umar ne suka dawo gida jiki a mace, shi da Habibu da Sa'an, babu labarin twins. Ikram da ke zaune tana kuka ta miƙe ta ce, "Ina suke? Ina yara na?" Tana kallon Habib da ya Umar ta ce, "Kar ku faɗa min babu labarin yara na. Wayyo Allah na mama." Rike ta Abba ya ce, "Kar ki damu Ikram, ki kwantar da hankalinki, twins za su dawo insha Allah. Yan sanda na iya bakin ƙoƙarin su." Tsayuwar mota waje ne ya sanya su ya Umar fita da sauri har da su Abba. Ita ma Ikram din waje tai tana kuka. Akram ne ya fito shi da Nawaf har da Jabir, sai motar sojoji da ke bayan su ɗaya. Sosai jikin Ikram ya ɗauki rawa, da gudu ta kan Akram tana gunjin kuka. Burki ta ce tana kallon sa, zuciya tana duka, tana da cewa akwai auren Habib a kanta. Dukiya ta wajen cikin sakin kuka don ganin take tamkar zai gane abin da ya shiga tsakaninta da Habib. Ƙasa ta da kanta, kallo ɗaya mata ya kawar da kansa can gefe. Idanunsa na son kawo ruwan hawaye, ba san ya zai yi da ita ba. Tana buƙatar wanda zai kwantar mata da hankali. Habib ne ya ƙara so ya ɗaga ta ya jawo ta tsam jikinsa, yana shafa bayanta cikin lallashi ya ce, "It's okay Habibti, twins za su da lafiya da yadda Allah. Ki ta ambatan Allah, kin ji ko? Calm down." Da sauri Akram ya kawar da kansa, sashen sa ya wuce, yayin da sojoji da ya zo da su suke ke biye da shi a baya. A hankali wasu hawaye yake bin fuskar Ikram. Tana rungume jikin Habib. Baba ne ya samu bakin magana ya ce, "Lafiya za ku fito min da mutum daga asibiti?" Nawaf ya faɗa kansa. Nawaf da kansu ke ƙasa suka ce, "Ya san komai baba, shi ya ce mu dawo gida da shi, ba zai taɓa zama a asibiti ba matuƙar yaransa ba sa nan." Cirko cirko mutanen gidan suka yi a compound yayin da Habib da Umar da Nawaf suka ɗunguma sashen Akram ɗin. Kai kawo yake a cikin falo, hannayensa zube cikin aljihu, duk da irin jirin da ke kwasassa, amma da yake cikin nuna mazantaka. Sojojin da ya zo da su ne suka kunna tracker da duk wani abin da zai taimaka musu. Inda Kara ta sake kira daga Habib, idan Kara ta sake kira daga Habib har Akram babu mai kallon kowa, dan sam sun ki yadda su haɗa idanu da juna. Yayin da Akram ke nuna ko a jikinsa yana harkokinsa cikin basarwa, Nawaf da Jabir na gefe su ma tsimi, babu mai magana. Ikram na gefe duk waigowa ɗaya idanun mazan kanta yake sauka, yayin da ta zama munafuka ƙarfi da yaji, idanun ta ƙasa, ita ma ta yadda ta haɗa idanu da kowanne daga cikin su. Kowa na ɗakin ya yi jigum, Inna da Mairo sun haɗa kai da gwiwa suna raira kuka. Wayar Nawaf da ke hannun Akram ce ta ƙara ringing. Ɗaukar wayar da sauri, ganin sabon layi ya ɗauka. Kara ta saki murmushi daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Tiger," ta faɗa tana sheƙewa da dariya, ta ci gaba da cewa, "Na san cewa by now hankalin kowa ya tashi, ana ta neman twins ko ido rufe. Well, idan kana son twins ka zo ka amshe su, amma da sharaɗi sai ka aure ni. Yanzu haka kai kaɗai nake jira ango nan. Idan kuma ka ce a'a." Kara da ke gaban twins ta ja musu gashi, ƙara suka sake cikin fashewa da kuka suna cewa, "Abi." Rumtse idanunsa Akram ya ce, "Please Kara, kar ki cutar da yara, duk abin da ke so zan maki for my daughter safety." Dariya Kara ta saki ta ce, "Well, ina jiran ka sai ka zo. Sai ina gargaɗin ka, kar ka zo da yaranka. Kar ka sake ka zo da su. Idan ka zo da su sai na kashe twins." A kausashe Akram ya ce, "Kar ki fara Kara, don't you touch my kids, zan yi duk abin da ke so. Idan har zaka ma abin da nake so, ba zan musu komai ba." Murmushi Kara ta sake tana ci gaba da cewa, "Ko ban faɗa maka inda nake ba, na san ka sani saboda kana zagaye da yaranka sojoji. Na san you are clever. Na baka nan da one hour, idan baka zo ba sai na kashe twins." Kara ta faɗa tare da kashe wayarta. Da sauri Akram ya waje, hannunsa riƙe da bindiga. Nawaf ne ya tare sai ce, "Akram, bai kamata ka tafi kai kaɗai ba, ya kamata mu tafi tare." Akram da ransa ke ɓace cin, "Idan kai ba kurma ba ne ai ka ji abin da ta faɗa ko? Lafiyar yara na yafi komai, bana buƙatar kowa, zan iya da ita. Yau sai dai a yi ni ko ita." Waje Akram ne ya faɗa cikin mota yayin da Habib ya shige cikin motarsa. Haka ne da fitowar Ikram. Balle murfin motar ya fito yana kallon ta, mika mata hannu ta kama. Rungume ta yi tsima a jikinsa tare da fekin goshin ta ya ce, "Insha Allah twins za su da safety, my love." Jinjina masa kai Ikram tai tana zubar da hawaye, shafa kanta ya ce, "Kar ki damu, zan bi Akram, bai kamata ya tafi shi kaɗai ba. Akwai hatsari tafiya irin wajen Wajen nan ga mutum shi shi kaɗai. I love you, matata. Habib ya faɗa tare da zame jikinsa yana kallon Ikram ɗin da ke kallon sa har lokacin idanunsa na kan Ikram. A hankali ta furta, "Ni ma ina son ka, ka kula min da kanka." Jiji da kansa ya shige mota ya bi bayan Ikram ɗin da sauri ba tare da ya san ya bi sa ba. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.